Yana ɗaya daga cikin mafi tsananin bala'i wanda Allah yake jarrabar malamai, kamar yadda Manzo sallallahu alaihi wasallam ya haƙurtar da su, ya ba su labarin yadda za su haɗu da jarrabawa, yake cewa: "Ashaddul bala'il anbiya, thumma al-ulama, thumma al-amthalu fal amthal." Manzo sallallahu alaihi wasallam yake cewa mafi tsananin ganin bala'i da jarrabawa su ne annabawa, sannan malamai, sannan misalin haka da misalin haka. A duk lokacin da mutum ya fi riƙo da addinin Musulunci, to kuma ya fi ganin jarrabawa, zai yi ta haɗuwa da cin saɓilar magauta, tuntuɓe a cikin rayuwa, da dai duk abin da zai taƙaita masa jin daɗin wannan duniyar, ya gurɓata masa farin cikinsa. Sheikh Auwal Albani ɗaya ne daga cikin malaman da suka fuskanci ƙalubale a cikin wannan rayuwar da hassadar masu hassada da baƙin cikin masu baƙin ciki. Ya saɓa da na kusa, ya ɓata da na nesa, ba don wani abu na duniya ba, a'a, ko kuma ba don wata mummunar mu'amala daga janibinsa ba, domin kuwa Sheikh Auwal Albani yana ɗaya daga mafi kyawun mutane wajen mu'amala, yana ɗaya daga cikin malamai mafiya gudun duniya, duk da kasancewar duniyar ta zo musu tana neman su wawai, amma kuma tare da haka yana cikin mutanen da suka nisanci duniyar, suka mu'amalance ta da zuhudu da ƙanƙan da kai. Yayin da Malam Auwal Albani yake ba da labarin irin gwagwarmayar da ya sha da irin wahalar da ya sha wajen tattara ilimi, ya ba da labarin irin hassadar da aka nuna wa Sheikh Bello Yabo, ɗaya daga cikin zakakuran malamai waɗanda suka tsaya haikan wajen kare gaskiya da martani ga waɗanda suka bauɗe mata. Malam Bello Yabo malami ne da Allah ya sanya masa karɓuwa a zukatan al'umma tsakanin ɗaliban ilimi da gama garin mutane. Kowannensu yana so ya ji wa'azin Malam Bello Yabo. Malam Bello Yabo yakan faranta ran masu saurare a lokacin da yake yin barkwanci a cikin wa'azinsa. A wani lokacin ma yakan faɗi magana ba don ai dariya ba, sai kaga ta ba mutane dariya. A wani lokacin shi kansa yakan faɗi magana da za ta ba shi dariya a kan kansa. Al'umma tana ƙaunar Sheikh Bello Yabo, tana matuƙar girmama shi, tana matuƙar mutunta shi. Duk da irin wannan girma na Sheikh Bello Yabo da irin kyawun mu'amalarsa, ya samu ƙalubale a inda wasu daga cikin mahassada suke yaɗa cewa wai Malam Bello Yabo mahaukaci ne na ɗaurewa da igiya, kamar yadda Sheikh Auwal Albani Zaria ya ba da labarin yadda suka yi da Sheikh Ibrahim Disina shigarsa birnin Sokoto, wasu mutane suka tunkare shi suka ce Bello Yabo mahaukaci ne. Subhanallah, babu shakka Sheikh Bello Yabo yana ɗaya daga cikin mafi hankalin mutane, yana ɗaya daga cikin mafi kamun kan mutane, yana ɗaya daga cikin mafi natsuwar mutane, yana ɗaya daga cikin mafi kaifin tunanin mutane. Amma wai fa haka aka cewa Sheikh Ibrahim Disina Sheikh Bello Yabo mahaukaci ne. Subhanallah, kafin su gaya wa Sheikh Bello Yabo wannan maganar, magabatansu sun gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa mahaukaci ne, wasu suka ce mawaƙi ne. Kar in cika ku da surutu, idan ba ku manta ba, a ɗazu mun gabatar muku da martanin Sheikh Dawud Az-Zahiri ga waɗanda suke jingina Sheikh Auwal Albani da cewa bai fahimci abin da ake nufi da aƙidar interfaith ba, ko yayi magana akan abin da ba shi da ilimi. A inda Sheikh Dawud Az-Zahiri din ya fito da maganganu masu muhimmanci da suke tabbatar da gaskiyar Sheikh Auwal Albani game da waccan mugunyar aƙida ta interfaith, wacce aƙida ce da Yahuda suka ƙirƙiro, balma Kiristoci ne suka ƙirƙiro ta kuma a coci. Kuma manufar wannan aƙidar shine a sa musulmi ya raina addininsa, ya mayar da rayuwar duniya a gabansa sama da komai. A mayar da musulmi ya riƙa ɗaukar ayoyi da hadisai da suka zo akan zafin addini, ya dawo yana ɗaukar su a matsayin wani abu ko na rashin wayewa ko wani abu na tsaurarawa, wanda da zarar mutum ya ƙudurce haka ya kafirta, ya bar wannan addinin. Duk da kasancewar Dr. Mansur Sokoto ɗaya ne daga cikin zaratan malaman sunna waɗanda suka fice wajen ƙoƙarin tsayawa akan gaskiya duk inda to, amma a wannan babin a ƙoƙarinsa na nuna kuskuren da Sheikh Auwal Albani yake a kai, saboda Malam Albani ɗin ya haɗa da wasu manyan mutane da shi Dr. Mansur Sokoto yake ganin su da kima, ana ganin cewa shi ma ya kuskure, domin kuwa wani aƙida ta interfaith aƙida ce da gaggan malamai na duniya suka tsoratar game da ita, wanda shi Sheikh Auwal Albani ya bayyana tun tale-tale a cikin shekarun da da yawa daga cikin masu yi masa raddi ba ma su fara da'awa ba, wasu su sun fara amma kuma ba ma a san su ba. Sheikh Auwal Albani babu shakka in ana magana akan sharrin Yahudawa da makircin su da dukkan wata badakala ta zamani, ma iya sa shi a ɗaya daga cikin wato ɗaya-ɗayan mutane waɗanda za a iya rubuta mutum 100 fitattu a duniya. Malam Auwal Albani a wannan babin muna sa ran ya cancanci ya shiga cikin waɗannan mutanen 100 waɗanda suka san makircin Yahudu da Nasara da irin badakalar da ake shiryawa addinin Musulunci. To bayan mun gabatar muku da wancan martani na Sheikh Dawud Az-Zahiri, a yanzu kuma ga wani bidiyo da aka zakulo aka fito da shi, wanda a cikinsa ne Sheikh Auwal Albani yake bada labarin yadda aka bashi labarin cewa wai an ce Sheikh Bello Yabo mahaukaci ne.
Baya ga haka, Malam Awwal Albani ya ba da labarin Al'imamu Zahabi yadda ya tattaro bayanai daga ƙasashen duniya ya wallafa littafinsa. Ga dukkan alamu wannan hanyar ce Sheikh Awwal Albani ya ɗauko, domin shi ma ɗabi'arsa ce tattaro littattafai daga kowane rango da sassa na duniya. Sai dai mutuwa ta gaggauto shi, bai kammala abin da ya nufata ba, Allah ya ɗauki ransa. Kasusuwan Sheikh Awwal Albani waɗanda suka cika duniya kowa yake amfanuwa da su, shaida ne akan jajircewa wannan bawan Allah da zurfinsa a ilimi da jalalarsa da imamantakarsa. Bari in sanya muku wannan jawabi na Sheikh Awwal Albani rahimahullahu ta'ala.
Suke a Sakkwato haka, don haka sai zama ina sane da me ake faruwa a kewaye da ni. In na tafi kan intanet sai ina sanya sunayen malamai na duniya, ina zaƙulo laccocinsu na bidiyo mai sai kai mamaki, ya Albani yana zaune a nan ya san rana kaza wane ya ce kaza, jiya wane ya ce kaza kaza kaza. I to amma su kowai abin da suke gani, to ai ni malami kuma in saurari wani, ni ana saurare na, ni ina saurare, haka ake yi. Imamu Zahabi da haka ya iya rubuta mana littafin Siyaru A'lamin Nubala. Wancan malamin da kuka ji na faɗi ko wani malami ne da ya rubuta littafi wane ne wane ne Salik fi Nusrati Mazhabi Malik, sunan shi Al'allamatu Abul Hajjaj Alfandalani. Alfandalani ɗin nan Imamu Zahabi sai da ya tarihi cikin Siyaru A'lamin Nubala, ya ce 'yan Shi'a Ismailiya Batiniya suka kashe shi saboda ya yi fatawa a kansu. Ba Malike ne, mutumin Magarib, ya je ya yi aikin hajji, ya dawo, ya biyo ta ƙasar Sham, sai zo ya samu ana karantar da Shafi'iyya, ana karantar da Hanafiya, amma sai samu ba a karantar da Malikiya. Sai ya ce ba za ta yiwu ba, sai ya ce zai zauna ya karantar da Malikiya. Da ya karantar da Malikiya, sai kuma aƙidar Shi'a ta taso, sai ya ce wallahi zai zauna kuma ya taimaki sunna. Zahabi sai da ya jinjina mai. To ya aka yi Zahabi ya san waɗannan malaman? Littattafai yake sa ake kawo mishi daga gabas da yamma, kudu da arewa na duniya, ya tara na malamai yana karantawa. Menene tarihin malaman yankin ku? Sai tattara. Sai aka waye gari Al'imamu Zahabi yana da masaniya game da malaman zamani. Yanzu cikinsu duk wanda aka ce ya yi tarihin Albani cikinsu ba su sani ba, amma dukkansu da ke wannan hayaniyar, ni ina da rubutaccen tarihinsu, ba sani ba. Rubutaccen tarihinsu ina da shi, amma su yanzu ba su san komi game da ni ba. Kuma za su je taro wata ƙasar, sai a tambaye su, an ji labarai, sai wani kaza kaza kaza. Yanzu ka tambayi Desina me aka gaya mai a Sakkwato game da Bello Yabo, cewa kai mahaukaci ne, turun mahaukaci, mahaukaci, mahaukaci na igiya. Sai je zauna da Bello Yabo, shi da kanshi yake cewa Bello Yabo, wallahi ce mana aka kai mahaukaci ne. Abin da aka gaya mai kenan. In ya shigo Sokoton an ce mai Bello Yabo mahaukaci ne, mahaukaci mai dukan mutane. Sai yayan shi ya haɗa shi da shi, ya kai shi gidan shi ya ajiye shi. Da kanshi da ya zauna ya ga Bello Yabo sai ce wallahi ga abin da suwaye suka faɗi, waɗancan ne da ke cewa suna karatun hadisi. Gaskiya ne kana karatun hadisi ka yi ƙarya, kuma ka yi ƙarya a inda za ka haifar da shubuha? Malam, misali, ƙarya inda za ka haifar da shubuha. Yanzu ni Albani in ne ƙarya akan Zakzaky, sai a ce eh, garinsu ɗaya, ya san shi. In ya zama ƙarya ne fa, zan iya kare kaina a wurin Allah? To kuna gari ɗaya baka ka ce wani hauka ike, ka ce mahaukaci ne, kuma kuna karatun hadisi. Wannan rashin tarbiyyar tasu ita ce muke magana a kai. Su je su zama masu tarbiyya tukuna. Magana su zo su zauna da mu, wai ko ni, wai ko su ce wai ga kaza. Su kansu tukuna suna tuhumar kansu ne, ai suna shakka da kansu. In ba haka ba, wallahi duk wanda muka haɗu da shi ko tsoron magana yake gaba ɗaya. Duk wanda muka haɗu da shi sai dai ni in tsogale shi da magana, yana ta zuzzullewa, yana ta zuzzullewa. To amma zai iya zuwa ya tara ɗaliban shi kuma ya faɗa musu ƙarya. To daga nan ne za ku gane muna da matsaloli. Amma ni abin da na ce, duk wanda yake son sanin haƙiƙanin da'awar mu ko kai ya tsaya daga nesa. Ya daure ya zo ya ayashance mu kwana ɗaya, kwana biyu, ya ga me muke yi, ya muke yi, menene manufofinmu, me muke cewa, yaya al'amarinmu yake. Amma kawai wani ya tsaya gefe guda yana wasu maganganu, ba daidai ba ne jama'a. Malam, Allah ya saka da alkhairi.
Mun gode ƙwarai.
Wannan ƙasar mun yi shi yanzu kusan awa 3 ko 4 ko awa 3 da rabi. Don haka kawai malam, ƙasar ɗin mun sa mishi sunanka ne, Imamu Kabir Kwatano, haka muka sa wa ƙasar ɗin insha Allah. Saboda duk kasusuwan mu malam, saboda wannan tsarin namu, kowane ƙasar yana da suna insha Allah ta. Allah madaukakin sarki ya taimaka. Wannan muke cewa subhanakallahumma wa bihamdika.
An yi addu'a ai.
Na?
Ma ana yi ai.
Yau ai. Wato kun san saboda yan biɗa suka tarbiyance mu. Eh, galibin aka ce addu'a sai an ce to salati 10 ga Annabi, qul wallahu, falaki da nasi, laqad ja'akum kafa 17. Ai in ka zo a cikin magana, bari ku ji jama'a, idan ka zo a cikin magana Allah ya muku albarka, ai ka yi addu'a. To amma Musa ya ɗauka ba addu'a ba sai an yi ɗamara ta musamman.
Ya ci fatiha.
Allah madaukakin sarki ya taimaka. Subhanakallahumma wa bihamdika.
Allahu akbar. Muna roƙon Allah subhanahu wataala da ya ji kan Sheikh Awwal Albani, ya gafarta masa, ya haska kabarinsa, ya sa aljanna ita ce makomarsa, ya albarkaci zuriyarsa, ya ci gaba da amfanar da al'umma da iliminsa har zuwa tashin alkiyama. Ya Allah, ka ba mu irin nasu. Wa sallallahu wa baraka ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.